Daga sahabi Abdurrahman bin Sakhar al-Dausi, wanda ya fi shahara da Abu Hurairah radiyallahu an. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa lokacin da Allah ya halicci Annabi Adam kuma ya busa masa rai, sai Annabi Adam ya yi atishawa. Da ya yi atishawa sai ya ce alhamdulillah, sai ya gode wa Allah da izinin Ubangijinsa Allah. Ma'ana sai Allah ya kinsa masa ya gode wa Allah akan wannan atishawa da ya yi. Sai Allah ya ce masa yarhamukallahu ya Adam. Wadda ita ce ka'ida dama ga atishawa, in mutum ya atishawa ya gode wa Allah sai a ce masa yarhamukallah, shi kuma sai ya mai da yahdikumullahu wa yuslihu balakum. Bayan Allah ya ce wa Annabi Adam yarhamukallah, sai ya ce ya kai Adam, je ka ga can tawaga jama'ar mala'iku su zaune, ka je kai musu sallama. Duk irin amsar da suka baka suka maida maka wani sallamar, to ita ce gaisuwarka tsakaninka da su, kuma ita ce gaisuwar tsakanin zuriyarka gaba ɗaya, ita za su riƙa a matsayin gaisuwa. To yanzu bayan Allah, wannan gaisuwar da aka ba wa Annabi Adam ta zamanto ita ce tasa da kuma mu gaba ɗaya mu zuriyarsa, mun canza ta ƙarfi da yaji, musamman ga yara da waɗanda ba su fahimci addini ba. Wasu ku haɗu da yaro sai ce ina yini, ina kwana, bai san assalamu alaikum ba, ko kuma ta mai nauyi, ko ba a karantar da shi ba dai, wadda shine asalin zahiri. Bayan Allah mu karantar da 'ya'yanmu yin sallama. Maganar ina kwana, ina gajiya, ina yini, ina gajiya, duk wannan zai biyo bayan sallama ne. Shi yasa ni duk yaron da ya ce min ina kwana, sai in ce ban gan shi ba. Ni ma tunda muka rabu dai da safe ban ƙara ganin sa ba shi wannan kwana. Ina yini kuma oho, gashi nan ko yana nan ko baya nan oho. Ka nuna wa yaro duk lokacin da yaro ya ce maka ina yini, ka nuna mai cewa sallama ya kamata ya maka. Amma yanzu ba kana ba mata ba maza, in dai yaro ya ɗan girma, maimakon ya ce maka assalamu alaikum, to sai ya ce maka ina yini. Bayan wannan ita ce gaisuwar musulunci tun daga zamanin Annabi Adamu alaihi salam, kuma suna ne daga cikin sunayen Allah madaukakin sarki, assalam. Kuma annabawan Allah gaba ɗaya da mala'iku ma irin gaisuwar su kenan. Kuma wannan gaisuwa ta sallama tsakanin musulmai ita ce hanyar shiga aljanna mafi sauƙi, domin aljanna ba a shiganta sai da imani. Imani kuma bai samuwa sai in an haɗa da soyayya, ana son juna. Sannan soyayya tsakanin juna musulmai bai samuwa sai in ana yi wa juna sallama. Amma wane ya zo ya wuce ba abin da ya dame shi da ku, kawai ya ɗaga kai kamar ma yana jin warin mutane, ya ɗaga kai ya wuce bai ce muku assalamu alaikum ba, sai ku ji kuna jin haushinsa. Annabi ya faɗi a hadisi ingantacce yake cewa na rantse da wanda raina ke hannunsa, ba za ku shiga aljanna ba har sai kun yi imani, ba za ku yi imani ba kuma har sai kuna son junanku. Zai ce ko in nuna muku, ba zan nuna muku abin da idan kun yi za ku riƙa son juna ba? Sahabbai sun ce eh dole. Sai ce to ku riƙa yaɗa sallama a tsakaninku, wannan shine zai ƙara soyayya tsakaninku. Kuma lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo garin Madina, yayi hijira daga Makka ya dawo Madina, Abdullahi bin Salam radiyallahu anhu yake cewa da Annabi ya iso Madina, jama'a ta yi dandazo, aka taru ana zuwa a ganshi. Yace ni ma sai na bi ayari, a lokacin bai musulunta ba, kuma babban malami ne a cikin malaman Yahudawa a wancan lokacin. Yace na zo sai na ji ana ce a manzon Allah ya iso, manzon Allah ya iso. Sai na zo na ga waye wai manzon Allah nan da ake ta hankoron ganinsa. Yace ina ganinsa muna haɗa ido da shi, sai na ga wallahi wannan mutumin ba makaryaci ba ne. Tun bai ce komai ba ma kawai na ga fuskarsa kawai ba fuskar makaryaci ba ce. Kuma farkon abin da na fara ji ya faɗi shine ya ce ya ayyuhan nas, ya ko mutane, afshus salama, ku riƙa yaɗa sallama. Farkon kalmar da ya fara ji kenan daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya iso Madina. Ya ce wa at'imut ta'ama, ku riƙa ciyar da abinci. Kar ka dafa abinci a gidanka ka cinye kai kaɗai ba, wani bai samu rabo ba ɗan waje, kawai daga 'yan gidanka shikenan. A'a, in dai Allah ya baka halin da har zaka ci zamanto akwai rara, to ka samar da wani na waje da zai ci wanda shi bai da shi. Sannan ku riƙa sada zumunci, ku riƙa sallah da daddare yayin da mutane suke sharar bacci. Idan kuka yi haka, Annabi ya ce za ku shiga aljanna da aminci. Bayan Allah mu riƙa yaɗa sallama kafin a samu lokacin da sallamar ma ba za a yi ta ba sai in an san ka. Da za ka samu mutane a tsaye ka ce musu assalamu alaikum, in sun kalle ka saboda gari ka ba ta yi musu ba, sai ko ba kawai da kai baka kai su amsa sallama ka ba, saboda baka isa ba.
Ko kuma wani kawai in ma bai san su ba, shi ma ba zai sallama ba. Idan ma ya yi sallama ba su san shi ba, ba za su amsa ba. To za a yi wannan lokacin, ina ganin kuma mun fara zuwa lokacin fa, kamar ma muna cikin lokacin nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a hadisin Abdullahi dan Mas'ud yana cewa dab da tashin alkiyama ko kuma gabanin tashin alkiyama zai zamanto sallama ana yin ta ne ta musamman kawai, wasu keɓantattun mutane ake musallama, sai wanda in aka ga ya cika riga, in ba a san shi ba to dole ya zamanto ya ɗan yi kwarjini, ya cika rigarsa, ya yi stati da bula, to nan kan za a gaishe, za a mai sallama, saboda ana ganin watakila za a ɗan yagi wani abu a wurinsa. Sannan kafin tashin alkiyama kasuwanci zai yawa, kowa zai zo zama ɗan kasuwa, har sai an waye gari mata tana taimakon mijinta akan kasuwanci. Sannan za a riƙa yanke zumunta, musamman mutumin da bai da komai ba wanda zai zo wurinsa, to me za a zo tunda ana ga in an zo ba za a samu komai ba. Sannan za a riƙa shaida ƙarya, mutum bai ji ya gani ba ya ce ya ji ya gani, har ya rubuta a kafafen sadarwa na sada zumunta. Za a riƙa ɓoye shaidar gaskiya, mutum ya san gaskiyar kuma ba zai faɗa ba, saboda kar ya faɗa yana tsoron abin da faɗin gaskiyan zai haifar masa na rasa wani abin da zai samu a na duniya. Sannan za a samu yaɗuwan alƙalami, wallahu alam, wataƙila daga cikin yaɗuwan alƙawarin shine irin rubutun waɗannan mutanen banzan da suke rubutun banza don su ɓatar da mutane, ko su yi ta yaɗa ƙarairayi don su shiritar da mutane, su sa mutane cikin halin kakanikayi. To bayan Allah, a riƙa yin sallama ko ka san mutum ko baka san shi ba, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka zo aka tambaye shi a hadisin Abdullahi dan Amr dan As, wai a cikin abubuwan musulunci wanne ne yafi? Sai manzon Allah ya ce ciyar da abinci da yin sallama. Ka riƙa ciyar da abinci, sannan ka riƙa yin sallama ga wanda ka sani da wanda baka sani ba. Waɗannan abubuwan guda biyu a cikin harkokin musulunci suna da falala, suna da girma ƙwarai da gaske. Saboda haka bayan Allah, kar mu zamanto marowata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa ba za ka iya wa mutane ba, ba zai taɓa yiwa don kai mai kuɗi ne ka zamanto ka ba wa kowa kuɗi da zai gamsu cewa ka ba shi kuɗi kuma yanzu shi ya ji ya ƙoshi da kuɗi ba saboda ka ba shi. Ya ce amma za ku iya wadatar da mutane da kyawawan halayenku da kuma sakin fuska, wanda sallama tana daga cikin kyakkyawan hali da idan mutum yana yi za a so shi, kuma mutane za su so shi, da yara su so shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi yake sallama wa ƙananan ma yara. To amma wai yanzu shi wai ya zo samu yara ƙanana ba zai ba abin waɗannan yaran zai dinga sallama da su. To wanda ya fi ka ya musu sallama kuma ya miƙa musu hannu sun yi musafaha, girman kan na menene kai kuma bawan Allah? Mu sani Yahudawa ba su taɓa mana hasada. Kun san Allah da ya gaya mana cewa Yahudawa nan ba su nufin mu da alkhairi kwata-kwata a duniya, ba sa son mu da alkhairi a duniya, ba sa son mu da alkhairi a lahira. Allah ya ce kafirai za su yi burinsu da su da mushrikai ba sa son wani alkhairi ne sauka muku daga Allah subhanahu wata'ala. Daga cikin alkhairan da ya sauka mana akwai yada sallama, mu riƙa yin sallama wa juna. To ba sa son wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a hadisin Nana Aisha radiyallahu anha cewa Yahudawa ba su yi muku hasada ba akan wani abu fiye da hasadar da suka muku akan yin sallama da kuke yi wa juna da kuma faɗin amin bayan karanta Fatiha. Yasa waɗancan ba sa cewa amin su, don saboda suna da alaƙa da Yahudawa. Muhallin shahid dai a nan shine Yahudawa suna yi mana baƙin ciki na muna yin sallama tsakaninmu, ba sa so. Saboda haka za su iya fito da hanyoyi daban-daban don su shagaltar da mu. Wataƙila daga cikin tasirin abin hanyoyinsu ne yasa yanzu sallamar ta zamanto ba ta da yawa tsakanin musulmai. Kawai sai dai mutum yana ganin wannan alamar musulmi ne, amma ba abin da ya dame shi, ba zai mai sallama ba. Faɗin amin bayan karanta Fatiha shi ma na da ɗaya daga cikin abubuwan da Yahudawa suke mana hasada a kai, saboda ai mun nemi tsari daga sharrinsu ko mun ce ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim, to su ne al maghdubu alaihim din. Sannan bawan Allah, bayan sallamar da zaka yi, to ka ƙara da sadaka mana, ko da ba kuɗi zaka ɗauko ka bayar ba. Sadaka ce mai sauƙi wanda kowa zai iya yi, da talaka da ainihin mai kuɗi zai iya yi, shine sakin fuska.
Idan kai sallama sai ka ɗan yi murmushi kuma, ko da baka san shi ba. Amma ka yi assalamu alaikum kuma ka murtuke fuska, a'a, to wannan sallama taka mai take nuna? Ko kuma an maka sallama assalamu alaikum, ka ce wa alaikum assalam, amma fuska a daure, a wannan ba kyau, ba daidai ba ne bawan Allah. Idan kai sallamar sai ka hada da kuma sakin fuska, kuma ka ƙara biyo baya da musafaha in namiji dan uwanka ne. Su ma mata su yi musafaha tsakaninsu su mata. Sai dai idan yar uwarka ce muharramarka, kuma wataƙila a al'ada kuma za a zarge ka ba, dan in kana cikin jahilai ka zo ka gaisa da ƙanwarka ce tab, wallahi wani ma kawai daga nan kawai ka sane mai gaba ɗaya, shi ba abin da ya dame shi ƙanwarka ce. Shi yasa al'ada muhakkama, idan ba matsala ku gaisa da mahaifiyarka, ka miƙa mata hannu, assalamu alaikum maman, ku gaisa. Kakakka ma muharramaka ce, ƙanwarka uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya, sannan yarka ma haka ne, gwaggwanka da innaka, yar mahaifiya da ƙanwata da yar mahaifi da ƙanwarsa, duka waɗannan muharramanka ne. Kana iya musafaha da su kuma ba wani abu saboda muharramanka ne. Amma idan ba za a yi wani abu na zargi kuma ya ɓata abin nan ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa musulmai biyu ba za su haɗu ba bayan sun yi sallama kenan, su yi musafaha da juna, face Allah ya gafarta musu zunubansu kafin su raba hannunsu. Yanzu musafahar ma ta zama abin da ta zama, ko dai saboda abin da mu muka farar wa kanmu, wani in ya yi musafaha da kai to wani abu ya cira a jikinka, tsoron wannan sai yasa. To ko da yake dai yanzu abin ya sauƙi, magana shafi mulera ko yanzu kan ba an daina ma jin sa, watakila yara ma ba san wannan ba. To duk da haka dai ana dan tsoro, kowa nan yi sallama sai dai a dan yi abin nan kawai shikenan, hannu dai a riƙe. Yanzu kuma an ce corona, corona ma ta ce kar a yi musafaha. Allah sa mu dace. To mun rasa samun gafarar Ubangiji yayin wanda ake samu idan aka yi musafaha da juna musulmai. Kuma mu sani yin sallaman nan hakki ne daga cikin hakkokin musulmi guda shida akan musulmi dan uwansa, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hakkin musulmi akan musulmi guda shida, ba iyakar su kenan ba waɗannan, amma a nan manzon Allah ya faɗi guda shida. Na farko, in ka game da musulmi dan uwanka ka masa sallama. Idan ya kira ka ya gayyace ka to ka amsa mai. In ba za ka samu zuwa ba, ya gayyace ka walima ko cin abinci a gidansa da ya shirya, ya ce da Allah wane ina gayyata ka, ka zo gidana yau ka ci abinci, to ka je. Ko da ka fi shi wadata, ko da abincin gidansa ba zai maka daɗi ba, ka yi honorin ɗin wannan invitation ɗin, ka je. Aƙalla ko da ruwa ne ka sha, ka ɗan taɓa abincin kaɗan, kai ma ka ji irin abincin talakawa, gishiri bai ji ba, ba magi sosai, kuma balle nama a ciki. Idan ba za ka samu zuwa ba to kana da uzuri, ka gaya masa cewa uzuri ba zai bari in zo ba saboda uzuri na kaza kaza. Na uku, idan ya nemi ka masa nasiha, ka masa nasiha. In ya ce da Allah bawan Allah, in ka gana wani abu da Allah ka tuna, ka gaya min, in ka ga abin da ne din ba kyau, ina buƙatan wa'azi, ka gaya min da Allah. Sannan idan ya atishawa ya gode wa Allah, sharaɗin ka gaishe shi shine sai ya gode wa Allah. In ya ce yayi atishawa ya ce alhamdulillah, ka ce yarhamukallah. Amma in atishawa yayi gum, kai ma kai gum. Amma sai ka ce bawan Allah kai atishawa baka ce alhamdulillah ba, da ka ce alhamdulillah da na ce maka yarhamukallah. Ya ce alhamdulillah, sai ka ce to yarhamukallah. Idan ya rashin lafiya ka je ka gaishe shi. Da wannan muke gaya wa 'yan uwa, insha Allah masallacin nan gobe zai tada wakilai su je su duba babban malaminmu Malam Musa Ibrahim Kafancan a garin Kafancan. Muna roƙon Allah kai su lafiya da su lafiya, su kuma Allah ƙara musu lafiya. Sannan malamin Malam Hussein Alfa shi ma yana nan a gari da zummar zai fita domin jinya ƙasar waje. To gashi ana ta samun matsaloli na rashin visa, ko a samu vizar ma kuma tafiyar ba za ta yi ba, kuma gashi ya samu kuma wata rashin lafiyan har yanzu da ta raunana jikinsa. Muna roƙon Allah ya ba su lafiya gaba ɗaya. Bayan Allah, kar ka zamanto marwaci game da ainihin sallama. Wani abu ya faru a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jabir dan Abdullahi ya ba da labarin hadisin cewa wani mutum ya zo wurin manzon Allah ya ce, ya Rasulullahi, akwai makwabci na da yake da gona, gonan dabinai, dabinansa yana shiga gona ta yana cutar da ni. Ya Rasulullahi, ina son ka kira shi ka masa magana. Manzon Allah ya aka aika wannan mutumin ya zo, ya ce, bawan Allah, bishiyar dabinan nan taka da Allah ina son ka saida min ita. Sai ya ce ba zai sayar ba. Manzon Allah ya ce ka sayar min, ka saida mai abu, ka ce ba za ka sayar ba. Ce to ka bani kyauta. Ya ce ba zan bayar ba. Kai, wannan magana ta yi nauyi. To ka sayar min da ita da dabinan gidan aljanna, ba dabinan duniya ba. Ya ce ba zai sayar ba. To kun ji duk wannan abin da mutumin nan ya yi?
Sai manzon Allah ya ce, to ni dai ban taɓa ganin marowaci ba kamar ka. In akwai wanda ya fi ka rowa, shine mutumin da yake rowan yin sallama. Ya ga wanda zai mun sallama kuma ya ƙin sallama, ya ƙeme mai ƙin sallama. To in akwai, to ka kwatanta wanda ya ƙin sallama da wannan. Ai wataƙila za ka ga dai wannan mutumin yanzu ya kalli manzon Allah, ya kalli hasken fuskarsa, ya ce ba zai yi ba. Ya sayar, ba zai sayar ba. Ya ba da kyauta, ba zai bayar ba. Ya sayar da dabinon gidan aljanna ma ya ce ba zai ba. To kuna daidai da shi. Kai kafi shi ma, kai da kake yin sallama, kake yin sallama mutane. Kai da baka sallama mutane kafi wannan mutumin. Wannan hadisi, hadisi ne hasan, kamar yadda Sheikhul Albani hassana shi, Imam Ahmad ya fidda shi, Al-Bazzar ya fidda hadisin, Imam Al-Hakim an-Naisaburi ma ya fidda hadisin. To ashe lalle kin yin sallama ko kuma rowa ta hanyar kin yin sallama ba ƙaramin hadari ke gare shi ba. Kuma mun sani cewa ita ce tarbar da sallama tarba ce da mala'iku kan yi wa 'yan aljanna. Abin da suke fara tarba suke da kai, salamun alaikum tibtum, amincin Allah ya tabbata a gare ku, kan kun ji daɗin ku, ku shiga aljanna kuna madawwama har abadan abada. Kuma gaisuwan 'yan aljanna a cikin aljanna ita ce assalamu alaikum. Allah ya ce da'awahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam. To yanzu a nan duniya ba za mu yi ƙoƙarin mu yaɗa sallaman nan ba don mu samu wancan sallama mafi girma da za mu yi wa junanmu a gidan aljanna? Muna roƙon Allah ba mu ikon yaɗa wannan sallama kuma ya samu daga cikin gidan aljanna. Allah ya gafarta mana kurakuran mu, ya ba mu ikon gyara abubuwan da muka yi wanda ba daidai ba. Hadha wa sallu wa sallimu ala nabiyil karim nabiyina wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.